Addini na, addini na, addini na, addini na, in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine addini na, in ka ga haske shine, in ka ga haske shine. Dama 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 an gane, wanda bai gane ba dama zai gane. Addini na abin so ne, addini na yana son mai kyauta ne, addini na yana son mai jin kai ne. A je makaranta dan Allah, komai za ka yi yo ka yi dan Allah. In ka ce Allah so manzan Allah, ka yi wa iya.
Ina gaya maka.
Kai ka kasa fahimta na ne.
Ai ba zan ɗauka ba kuwa.
Da ka je mun je daji mu na diban maka gona ka dan shuka gero.
A'a. A'a. Wallahi dai kai ni.
Baka gaji manoma ba ko?
Kai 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 kai. Kai dan zo. Dan zo. Ba ka ba ka ba ka.
Kai tun da duka kai ba ka abin gwada ma mutum sa mata.
To wannan fa gida na fa na ga za ta shiga fa.
A'a. Shin kana da tabbacin gidanka ta shiga nema koko tana tambaba ne? Ah!
To jira ni.
Ya ba zauna.
A dan Allah ka Ba kyau shiga cikin gidan matan aure.
Jira, a'a, in jira mu je. Ni karuwa ne? Ba abokina kake ba? Ai abokinka nake na amana. Mu je haba karkare. A'a. Karkare.
Ba fa tsayuwa ya kamata mu yi ba, kamata yi mu san yaya za mu yi ko?
Wallahi ji nake kamar na yi abin da za a zane ni. Saboda na yi abin da al'adarmu ta Hausa bai kamata ba a ce wai mace ce ta zo neman namiji.
To ai ba neman sa kika zo ba, neman ilimi ne, akan ilimi kika zo.
Gaskiya cikin ƙarƙashin zuciyata ma ina son in gan shi. Kuma ina ji kamar ba zan yafe wa kaina ba.
Oh. To shine da tsabar gulma za ki sauya mana tafiya?
To ba ke ma kin tabbatar min cewar za mu iya ba?
Amma da na yi miki magana ai nuna mun gazawar ki kikai, ko ba haka aka yi ba?
To yanzu zan iya.
Saidi, Saidi tsaya mana.
To yanzu na
Saidi, Saidi ba ka ji ne? Saidi ka tsaya mana.
So kike mu tsaya mu saurari shirme? Me za mu saurara a nan? Ba ta san inda take ba?
To idan baka tsaya ba, rashin tsayawarka zai iya haifar da mummunan abu wanda ba mu yi zato ko tsammani ba.
Ba ta da hankali, ba ta san me take ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me kamar rayuwar dabbobi? Haba, Abubakar. Ban san me na yi masa ba. Me na yi wa Bature?
Wannan abin da ya zo yake ƙoƙarin ba da matsala da ba mu san da ita ba. Babu abin da zai mana katangan ƙarfe da shi face hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Lafiya?
Sayyida? Lafiya lau Sayyida, daga ina haka?
Daga gidan su Sayyada muke, mun zo ne akan aikin da ya mu'allim ya ba mu. To ba mu yi ba sai muka ce bari mu zo mu yi, tunda kai ka fi mu sanin fikihu.
Allah sarki.
Amma kuma a yanayin da muka zo muka same ku, kamar dai akwai abin da yake faruwa, lafiya?
Lafiya lau Sayyida, me kika gani?
Ya kamata ka san cewar na san Sayyadi daidai gwargwado, kuma na fahimci wasu abubuwa daga cikin rayuwarsa. Ta yadda zan tantance farin cikinsa ko baƙin cikinsa.
Barka da zuwa. Yawwa, da alama daga nesa kike ko?
Me ka gani?
To ai na ga jaka ga kuma dai alamun gajiya, duk alamun da ya nuna dai a jikinki dai kin yo tafiya mai nisa.
Haka ne.
A to barka da zuwa, barka da zuwa. Ai ko kin samu masauki mai kyau.
Bala ikon Allah.
Kai, Allah bai raba maka azarbabi ba. Allah bai raba maka azarbabi ba.
Me magana azarbabi a ciki?
Ka sani ko ba nan gidan take nema ba?
Ai ko da ba nan take nema ba, ai shi baƙo na kowa ne ai. Ai da zaran ka ga baƙo to ka tarbe shi hannu biyu.
Saurara.
Ni ma dai haka na ga.
Dan jira ni, ba ni minti 2. Billahi lazima illallahu wani ba ko guba ne bari.
Haka dai ni ma na ga kamar yana jira ne, na ga hanzarin nasa yayi yawa.
Me nake ji kamar muryar Zainab? Yaya?
Ke ce? Kai, na ji daɗi sosai. Ashe ban mance kwatancin da kika min ba. Ke, na ji daɗi.
Kamar na ji yaya take kiran ki ko?
To ai ƙanwata ce.
Ƙanwarki kuma.
A kaga shi kenan abu ya zo gida da kiji ka kai daki.
Addini na in ka ji mai sauƙi shine.
Sayyada, ni ina mamakin wannan tatsiyan naki. Kamata yake bar bayan Allah su huta. Ko da akwai wani abu ballantana sun ce miki babu.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda a dalilina babu irin yunƙurin da ba a yi maka ba. Kaga ba zai yiwu ba in zira idanu.
Kin yarda da ni?
Sosai.
Ki kwantar da hankalinki.
Zan kwantar da hankalina, amma gaskiya sai ka ce min wani abu.
Kin ga sai da babu komai. In ma da akwai ni ne zan gaya miki. Kawai dai malam ne ya bashi ayyuka masu tarin yawa a gida. Kuma gashi sun yi baki.
Ni dai na san cewar dai akwai wani abu.
Amma ai ba irin wanda kike tunani ba ne.
Ni ko ma dai mene?
Ya kamata ki zo mu tafi. Mu haƙura da maganan karatun nan kar mu yi latti.
Ha, Hajara, ya kamar kina murna da abin da yake faruwa ne. Kamar ana koranki?
Kaga sai zan je in fara tattara abubuwan nan ka same ni, ka gama ka same ni a ciki.
Za mu tafi. Tunda mun zo ba mu samu abin da ya kamata ba, sai mu tafi mu ƙarasa a makaranta. Idan an tashi daga makaranta insha Allah zan kira ka.
To shikenan. A yi haƙuri na bada lokacin da bai dace ba.
Ba komai wallahi, ai kana bayarwa.
To na gode da uzuri da aka yi min.
Komai, babu godiya tsakaninmu.
Ayi zumunci domin Allah, a ɗaura aure domin Allah, in za mu so juna, mu yi dan Allah.
Ku zo mu je Site and Life.
Khadija mai numfashin ku ce ke muku sallama.
Habiba Abdullahi Yari ke muku sallama.
Ɗauke da albishir na kamfanin nan shahararre
a ɓangaren tsara gine-gine, wato Site and Lifestyle.
A yanzu haka kamfanin yana kan gina rangaɗaɗɗun gidaje
na Queens Amina Amina.
A gidajen an tanadi dukkanin abin da zai inganta walwalar
Kama daga cikakken tsaro, wadataccen wutan lantarki,
wajajen shaƙatawa, Wani abin sha'awa a nan shine babu garaje wurin biyan kuɗaɗen ga wanda bai da halin biya ga baki ɗaya.
ruwan sha. Domin kuwa akwai damar biya a hankali. Bugu da ƙari, rukunin gidajen Queens Amina na tsakanin makarantu biyu na gwamnati da ma na kuɗi masu inganci, wato Al-Amin International da Hilltop Model School. Babban burinmu a kamfanin Site and Lifestyle shine
inganta hanyar mallakar gidaje cikin sauƙi.
Site and Lifestyle
su ne ƙarshe a fannin gine-gine na zamani.
Don samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe sai kamfanin nan na Site and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Site and Lifestyle, Queen Amina the Hilltop Lloyd.
Ku zo mu je Site and Lifestyle. Gini ne ka zo Bril Development, ƙawataccen gini. Gini.
Shin bana muku albishir ba da hanya mafi sauƙi wanda za ku mallaki muhalli a babban birnin tarayya Abuja? To lallai kar ku bari a yi babu. Domin kuwa Bril Developers tuni yayi nisa na gina rukunin gidaje na Moonstone da ke Jahi Abuja. Aikin nasu na daban ne, domin kuwa aljannar duniya ne da ke Abuja ta fannin samar da dukkanin ƙayatattun tsare-tsare da ya haɗa da wutan lantarki mai amfani da hasken rana, ruwan sha, tsaro, gurin wasan yara kusa da kai ba tare da yaronka ya yi nisa da kai ba. Bugu da ƙari, akwai katafariyar plaza na cinikayya, kasuwarka a kusa da kai ba sai ka yi nisa ba.
Cikin sahun farko na samun damar mallakar gida a birnin tarayya Abuja. Brill Developers mu ne na gaba kuma mu ne ƙare zance.
Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samar da gidaje a Abuja kuma a sauƙaƙe.
Gini ne ka zo Brill Development, ƙawataccen gini. Gini na gani na faɗa. Ka ga komai wadatattu.
An yi mu'amala domin Allah, in ko da ƙiyayya ce za ka yi, kayyo ta dan Allah. In kai koma menene in za ka yi, kayyo domin Allah. Allah na kallon ka, in kai baka ganin ka kalle shi. Allah samu gama lafiya, Allah samu fa ƙarfin zuciya, Allah samu aljanna dan annabi.
Shegiyar gyaɗa da 'ya'yan kanya. Hajibe! Babba, okay. Ba a tsohon banza sai dai a yaran maza tintini.
Har ka dawo?
Yaya?
Lafiya.
Dan iska, abin da ga ƙara ƙaruwa take.
To ya za a yi, lokaci ne. Amma ka iya shigowa.
Me faru?
Gaskiya kwanan mu 2 yanzu da shigowa wannan ƙauyen. Kuma har yanzu ƙauyen ma ta ginshe mu. Basiru ma ban san ma inda yayi ba yanzu.
Ka yarda dan iska wannan. Ba dai na dawo ba. Duk sharholin da na gano a Da abin da na gani a birni.
Kawo da kanka da
Nan za mu zo mu barje shi.
Kar mu kama hanya.
Shegiyar gayya. Aikin ma an tashi kenan.
To ai baki taɓa gaya min cewa a dangin naku ai akwai irin wannan ba.
Mai gida, wai dama baka san Zainab ba? Ko da yake ba za ka san ta ba saboda ba ku taɓa haɗuwa ba.
Yanzu ina amarya? Sun kai bala da ba duk ɗinka da adarbabin nan ba ƴan uwan ba ka san ƴan uwanta ba duka.
Ji wani magana da kake da Allah yanzu. Shin danginta na aura ko ita? Kada ka juya mana magana da Allah. Kada ka juya min
Ita ka aura. Mai aure ita ka arma, ita kadai.
Allah.
Amma baka san ƴan uwanta ba.
Dan Allah za ka iya tafiya?
Ina?
To ina zuwa.
A ina amarya. Ba ku dan yi wani dan dibara nan ba na ci maka. Hudi ya sun ka ce kalaci.
Dan zuru, ai ban gama girki ba.
A to ba wanda amma
A dan Allah duba, dan Allah mu bar wannan magana, ba wannan rabu da shi da Allah. Magana ake ta kanwarki. Ya na ga ba kwa kama ko kaɗan.
Ba mu yi kama ba, amma dai ana cewa muna kama ta murya.
Ta murya kaɗai?
A hakan ma dai an dace tunda ba mahaifanmu ɗaya ba.
Ba iyayenku ɗaya ba.
Amma dai yan uwan jini ne. Akwai relation, wanda bature relation.
Haka ne, ba iyayenmu ɗaya ba. Amma ai jini ta ce.
Eh, a ƙwarai jinin ki ne, amma ai dangantakar na ga kamar akwai ɗan tazara. Eh, dangantakar tana da ɗan tsayi ko?
Ya na ga duk ka damu ne. Ka so mu zama uwa ɗaya uba ɗaya ko? Mu ma haka muka yi fata a tsakaninmu. Amma Allah bai yi ba, hakan ma dai duka ba mai ganewa saboda da muka riƙe ƴan uwanmu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ba ma mai sani.
Alhamdulillah.
Gaskiya a kun kyauta wallahi. Allah sarki. Ɗan zuru, tashi mu je. Tashi mu je.
Ina muka yi kuma?
Gurin malam.
Wuri malam wuri mi?
Mun fatawa mana. Tashi mu je da Allah.
Ana butun an yi magana abinci kana mini magana mu je wuri malam.
Kai da Allah ana magana rayuwa kana magana abinci,
neman watama. To neman watama ban koshi ba na ganin watama wuri malam.
Ai ba gidanka ba ne, gidana ne, mu je da Allah.
Sai an koshi ake bidan watama.
Eh, mu je.
Kai Ka ba mini gorin gida fa.
Mu je, mu je. An yi an yi.
To.
Ni fa tun da nake ban taɓa shiga irin wannan bala'in ba, sai ka ce ba mutum ba. Ku haka ne aka muku da kuka je garinmu?
Ba za ki gane ba ne, ba za ki gane irin darajar da muke da ita a garin nan ba. Ganin mu tare da mace ba ƙaramin zubar mana da mutunci zai yi ba. Ba wai iya mu kawai ba, hatta da iyayenmu.
Musamman ma macen irin ki Jamila. Ki sani mu fa madubi ne ga al'ummar mu. Kowace siffar mu ita ce za ta riƙa haskawa al'umma kima da darajar malantar mahaifina. Ya kike son na zubar masa da kima da darajar da ya daɗe yana tarawa kansa?
Zaɓi dai ya rage naka. Ko menene dai yanzu dai yana hannunka ya sayyade.
Kamar ya yana hannuna?
Eh mana, idan har ka zaɓi ka sallame ni zan tafiya ta da wuri, idan kuma baka sallame ni ba zan yi zamana a nan.
Ta yaya za mu yadda ki zauna?
To ai abin da Bature ya ce,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa ke baki je kin zubar wa kanki da cikin ba?
Abubuwa sun yi tsamari a inda nake, Sayyadi. Wallahi ba mu da abin da zan yi ɗawainiya zubar da ciki, balantana har in samu abin da zan yi ɗawainiya da kaina. Sannan kuma fa ina da hankali, ba zan yarda ciki ya kai wata 4 a je a zubar da shi ba ta hanyar da ta dace ba. Ba zan taɓa yin wasa da rayuwata ba gaskiya.
To ki haifa mana.
Idan na haifa kai zan kawo wa?
A'a, a'a, kul.
Addini na bai koya mana zubar da ciki ba. Domin zubar da ciki aiki ne wanda Allah baya so, kuma addini na bai koya mana hakan ba.
Amma kuma ai zama da shi cutarwa ne gare ni da kuma rayuwata.
Sanda kike aikatawa baki san saɓon Allah kike yi ba, sai yanzu da ya zo kike tunanin yadda za ki yi da shi?
Sayyadi, za ka taimake ni ko kuwa?
Gaskiya ban san yadda zan yi ba.
A'a, ka sani mana. Tunda kana da mahaifi da mahaifiya a raye, kuma ina mai tabbatar maka da cewa kowanne tsammani suna iya jin labarin abin da bai dace ba. Ƙarƙari kawai ka ce baka san ni ba, sharri ne ƙarya na maka. To ina da hotuna da bidiyoyin da muka yi a makaranta da ni da kai. Kaga shi ma hujja ne da zai tabbatar da hakan a kanka. Kuma wallahi har rantsuwa sai na yi domin su yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mace ce?
Sheɗaniya mana idan har ba a biya min buƙatar da nake so ba.
A yadda kike magana, na lura ba wai kuɗin zub da cikin nan ne ya kawo ki ba.
Bayan su babu asibitin da za a yadda a je a zubar min da ciki ba tare da garanto ba. Saboda haka dole in je in nemi kuɗin da za a zubar da wannan cikin, sannan kuma in samu damar wanda zai je isa min hannu.
Kin dawo?
Na dawo.
Je ki ajiye takardu a ɗaki ki zo mu yi magana mai muhimmanci.
Sunana Adam Muhammad wanda aka fi sani da Bala Usha Sayyadi Kabir a cikin shirin Addini Na, Sunusu Walƙiya a cikin Manyan Mata, sannan Private Sanda a cikin Zafin Nema. Da ni da iyalina a BY Store muke siyayya.
Gabewa nan su to ku zo kantin zamani komai.
Ina kiran masoya maza da mata masu bibiyar ayyukanmu da ku garzaya ku taho BY Store domin samun wannan dama.
Farashi daidai da gabewa nan su to ku zo kantin zamani komai da akwai akan farashi daidai. Da farko na sanya rabbana sarkin zamani.
BY Store, biyan buƙatar ku shine burinmu. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka.
Zamani komai da akwai akan farashi daidai da
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Duniya kenan duk ta shagaltar da mu daga musabbabin zuwan mu cikinta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bai halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta masa.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, muhimmin abin da Ubangiji zai tambayi bawa shine sallah. Idan yayi kyau ya rabauta, idan aka samu akasin haka kuwa ya halaka. Ta yaya za a yi a yau ba za mu fuskanci jarabta iri-iri ba? Bayan mun ƙauracewa hanyar Allah, mun kasance masu wasa da sallah. Sabon Allah ya zama ruwan dare ba ga ƙarami ba, ba ga babba ba, ba namiji ba, ba mace ba, ba malami ba, ba ɗalibi ba, ba ga mai kuɗi ba, kuma ba ga talaka ba.
Ya 'yan uwa, muna masu tunatar da ku domin Allah yana cewa tunatarwa yana amfani ga mumini, cewa mutuwa gaskiya ce kuma tana kan kowa a koda yaushe. Don haka mai riko da ibada.
Wannan saƙo ne daga Ashraf Energy Limited ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗantani Hassan na Atutu.
In kaga haske shine, in kaga haske shine, dama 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 an gane.
Sakanin ni wallahi in kika ce min akwai magana mai muhimmanci Har fargaba nake, gabana yayi ta faɗuwa.
Fargaba na me kuma?
Mun yi baƙi ko?
Mun yi baƙi.
Kuma dangin su baba ko? Mutanen nan ba za su taɓa bari na in huta ba kaka. Wai dududu don Allah don Annabi shekaru na nawa? Amma kullum su bi su ishe ni da magana aure, ni wallahi na gaji.
Kwantar da hankalinki, kar ki ci gaba da yi, to ba su ba ne, ki ɗauki haƙƙinsu.
Ai dai duk da haka duk inda suke in dai sun kai mutum biyu ko uku suna can suna zance na. Ni wallahi na gaji.
Yanzu dai ba maganar ba ce, natsu mu yi magana sosai. Ina Alhaji ɗin nan, Farfesa ɗin nan? Ba ku yi wani magana da shi ba?
Prof. Baban su Sayyada Maimuna?
Shi fa.
Ya aka yi kika san mun yi magana da shi kaka?
Wace magana kuka yi da shi?
Hajjo.
Na'am.
Amma na san kina sane dai da shirye-shiryen da ake na auren Sayyada ko? To shine nake wani tunani. Kin ga dai tare kuka taso, ko? Ba don wani abu ba, ai sai a haɗa gaba ɗaya a yi. Amma kina da wani sai tsayayyen saurayi? To, haka ne. Ai da kawai sai a haɗa gaba ɗaya sai a yi bikinku, ko da da ni ne, ko? To, babu damuwa. A dai gaya wa Kaka Dije ina nan zan zo.
Insha Allah.
Daman da kika bashi, shi ya amfani da shi ya zo nan.
To kaka ai cewa yayi za mu haɗu da shi mu yi magana.
Me yake tsammani kenan? Wace magana kike so ya faru in ba wannan ba?
Wace magana kaka? Ni fa ba komai tsakanina da shi.
Ba na son maganan banza da wofi. Ƙaramin mutum ne da zai tsaya ya yi magana irin samarin zamani?
Kaka baba ƙawata ce fa.
Kuma kika ba shi dama?
To ai ni ban yi tsammanin irin wannan maganar ba ce.
Dan ba irin wannan ba to wace kike so ku yi?
Amma wallahi kaka, ta yaya Sayyada Maimuna za ta kalli wannan al'amarin?
Ba tarayyar banza ba ce ko kin manta ne?
Me ce yake so?
Aure ce yake so ku yi da wuri.
Aure?
Ƙwarai, kin ga gori da tsangwama na ƴan uwan mahaifinki ya zo ƙarshe.
A ɗaura aure domin Allah, in za mu so juna, mu yi dan Allah, an yi mu'amala domin Allah.
Sani, me nake gani haka? Me kake ƙoƙarin yi haka?
Dad, mafita nake nema wa kaina. Abin da na nema alfarman shi a wurin iyayena suka gaza yi min, shi sa ni ma na zage da nema wa kaina mafita.
To Sani, bari ka ji in gaya maka. Ba zan zira ma ido ka yi abin da kake so ba, abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama ba a gidan nan ba. Wallahi ba zan yarda da wannan ba. Menene ka nema ka rasa? Menene bana ma a gidan nan?
Maimuna, Maimuna na nema na rasa, Daddy. Ina ji ina gani abin da nake so na buɗe ido ban gan shi ba, ko kuma in ce ban same shi ba. Dad, ban taɓa kwaɗayin wata halitta ba sama da Maimuna.
Ban taɓa neman wani abu na rasa ba sai Maimuna.
Sannan har za ka tambaye ni me na nema na rasa, Daddy?
Don Allah Sani, calm down. Don Allah ka natsu. Please.
Dad, ba zan ɓoye maka ba ko kuma in ce ka yaudar kanka, ba zan taɓa natsuwa ba. Idan har ba za ka taya ni yaƙin neman Maimuna ba, to kana dab da ka neme ni ka rasa.
Sani, to ina za ka je?
Dad, babu inda za ni, sai dai za ka neme ni a siffar da kake so ka rasa. Zan zama maka sabon mutum.
Addini na in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine. Addini na in ka ga haske shine, in ka ga haske shine. Dama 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 an gane. Wanda bai gane ba dama zai gane.
Sai dai. Kar ka damu, ka je lokacin sallah ya yi. Ka je ka ba da sallah kamar yadda malam ya umarta. Kafin ka dawo zan shawo kanta. Idan kuma ta samu abin da take buƙata zan sanar da kai.
To amma ka san ba za mu biye mata mai laifi gurin Allah ba ko? Ka yi abin da ya dace.
Wato wani lokaci mukan aiwatar da wata ɗawainiyar ko da bai dace ba domin neman mafita.
Insha Allah.
Insha Allahu zan yi abin da ya dace.
To Allah ya sa. Sai na dawo.
Assalamu alaikum. Eh Kasim, ina son ganin ka da Allah zuwa anjima. Eh, wata magana ne mai muhimmanci, yana da kyau mu haɗu. Ok, to shikenan. To shikenan.
Ki kwantar da hankalinki akan maganar da muka yi ɗazu. Kina ji ko?
Ina ji kaka.
Aure halas ne. Don kan wani abu ya zo ya tsaye da ke, wani shaiɗan ya zo ya tsaye da ke abin da Allah yake so ce ba za ki yi shi ba.
To amma kaka ai ana barin halak don kunya. Ni wallahi.
Rufe man baki. Da wuya za ki samu mutum kamar wannan.
Assalamu alaikum. Wace ce za ta yi aure? Hajara, na ji kamar ana magana aure, ke za ki yi aure?
Addini na in ka ji mai sauƙi shine.
Addinina, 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 addinina shine alƙiblana. Addinina shine hanyar tsira. Mu kyautata wa juna, mu tausaya wa juna, mu gyara mu'amala. Addinina, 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 addinina. Mu riƙe musulunci da gaske. Addinina,